Assalamu alaikum. Harijin Tsoho Return, kashi na 20. Bayan rasuwar Aisha ne abubuwa suka ƙara racaɓewa Doctor, saboda shi kaɗai ne yanzu ke kula da Ammani. Duk da dai yanzu da sauƙi tunda ta yi wayo. Hankalin Hajiya ya kasa kwanciya saboda bata san a wani hali jikar tata take ba, tunda mai kula da ita ta rasu. Haka yasa ta fara tura wa Doctor hotunan mata ya zaɓa ya yi aure. Shi kuma ya ƙi, dan shi ya fahimci duniya ba zai sake samun kamar Aisha ba, saboda bata taɓa nuna ƙyama ga Ammani ba, kuma sirrin da ya faɗa mata bata taɓa faɗa wa kowa ba. Ko a gadon jinyarta roƙon shi take kar ya bari Ammani ta wulaƙanta. Tabbas ya san in yayi aure za a samu matsala, shi yasa ya ci gaba da kula da ita shi kaɗai. Shi yake mata wanka, ya dafa mata abinci, ya kai ta makaranta, ya ɗauko ta, sannan su zarce gun nashi harkokin. Haɗuwar shi da Daniel ne ya nuna masa inda ake kai yara daycare mai haɗe da makaranta. Ai kuwa bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sa ta, wanda haka sosai ya taimaka masa ya rage jigila da ita. Bayan shekaru 3, lokacin Ammani na da shekara 9 a duniya, komi yanzu tana yi da kanta, girki ne kawai doctor ke mata, dan yarinya ce mai hazaƙa. Magungunanta ko tuni ta gama iya sha da kanta, sun zame mata daily routine. Hajiya haƙurinta ya ƙare na ƙin auren doctor, haka yasa ta kira shi a fusace a waya ta isar mai da saƙo. Na ce ka yi aure ka ƙi, na ce ka dawo min da Ammani Najeriya ka ƙi. Abubakar, kar ka bari mu sa ƙafar wando ɗaya da kai, ba za ta mana kyau ba. Hajiya, ki yi haƙuri, na tsaya duba mai hankali ne da za ta iya kulawa da Ammani, ba wai na ƙi yin auren ba ne. Ciwon doctor cikin sigar lallashi. Zancen banza kenan, tunda Ammanin tana son ta zame maka illa ga yin aure, to ka haƙura da riƙonta, ni ka bani ita, kai kai aurenka. In banda kai mashirmanci ne, a ina ka taɓa ganin haka? Cewar Hajiya. Hajiya, ba zan iya baki Ammani ba saboda zaman da nake a nan don rayuwarta ta inganta ne, cewar doctor. To ka shirya, sati mai zuwa zan aura maka ɗaya daga cikin 'yan matan da na gani ta dace da kai, kuma ka tabbatar ka shiryo ka zo ka tafi da matarka, ka dai ji na faɗa maka, cewar Hajiya, sannan ta kashe wayar ta ci gaba da faɗanta. Doctor haka kawai ya tsinci rayuwarsa cikin baƙin ciki, dan shi dai har ransa bai son ƙara aure, ya fi son ya rayu a haka. Kamar yadda ta faɗi haka ce ta faru, ta haɗa shi aure da Rukayya yarinyar ƙawarta. Bayan aure da sati 2 ta matsa kan dole sai ya zo Najeriya ba dan ya so ba, ya kai Ammani gidan Daniel da yake yana da yarinya kamar ta. Sanin da ya in ya je da Ammani Najeriya Hajiya ba za ta bari ta dawo ba, shi sa ya tafi shi kaɗai. Ba laifi Rukayya yana da kyau sanda ya ganta, dan tuni ta tare a sabon gidan da ya turo kuɗi aka gina masa, shi yasa yana sauka can aka kai shi. Satinsa 2 ana shan soyayya tsakanin shi da ita, wanda haka sosai ya faranta ran Hajiya. Haka dai ya cuku-cuku ya yi ma Rukayya ta samu visa albarkacin karatu da aikin da yake yi a can. Ko da suka je wa Hajiya sallama, faɗa take masa kan kar ta ji labari mara daɗi, ya riƙe 'yar mutane amana. Haka doctor ya ɗauko Rukayya zuwa UK ba tare da ya san ta aure shi ba ne dama don ta samu damar tsallakawa UK ɗin daga ita har iyayenta, saboda haka suka haɗa auren. Tunda suka isa UK lafiya da 'yan watanni Rukayya ta fara bijiro masa da wasu halaye marasa kyau wanda shi kuma ba zai iya ɗauka ba, ciki har da zuwa club. Yi faɗan ya kai ƙaranta amma duk ta ƙi dainawa, wanda a ƙarshe ta sanar da shi ainihin dalilinta na auren shi, inda ta nemi da ya sake ta. Tunda na aure ki, duk wasu takardun naki da sunana a ciki, don haka za mu je kotu, hukuma ta sa na sake ki a cire sunana a ciki. Ciwon doctor wanda shi ma ya ji daɗin sakin da ta nema don kar ta ɓata masa tarbiyyarsa da amaninsa. In dai wannan ne na amince, mu je, cewar Rukayya ba tare da ta san abin da zuwan nata embassy ɗin Najeriya yake nufi a can ɗin ba. Ko da za su tafi, sa ta yi ta ɗauki komi nata, sannan suka je. Suna zuwa ya bayanin komi da manufarsa ta zuwa. Tunda ta shigo UK mazaunin mai aure, kuma yanzu ba ku da aure, to za mu mai da ke Najeriya sai ki dawo da kanki as single, shine abin da doka ta tanadar, in ji shugaban gurin. Wayyo Rukayya idanu ya zuru-zuru dan bata taɓa zaton haka abin zai biyo baya ba. Gashi tun a gida doctor ya bata takardar sakinta. Durƙusawa ta yi tana roƙon shi ya maida ta, yi haƙuri za ta daina yin abin da baya so. Doctor ko a jikinsa ya sa kai ya wucewarsa ya barta a gun tana kukan da na sani wanda bai da amfani. Tana ji tana gani aka kaɗa ƙeyarta airport, sai ga ta cikin jirgin da zai kawo ta Najeriya. Shi ko yana barin gurin ya kira Hajiya ya mata bayani don kar ta ga laifin shi. Ta cika da mamakin abin da suka ƙulla, wanda a ƙarshe kansu ya koma kuma buƙatar su bata biya ba. Doctor gaba ɗaya yanzu bai samun bacci, bai da natsuwa saboda lura da ya Ammani ta fara ƙirgan dangi. Tabbas zuwa gaba period na nan tafe, daga haka kuma sai samari su fara zuwa, wanda a ƙarshe za ta fara soyayya, wanda haka zai janyo tonuwar asirin ciwon da ke jikinta.
Wannan tunanin shi ke sa shi cikin firgici kullum. Dole ya zame wa Ammani garkuwa, ba zai taɓa bari wani ya san halin da take ciki ba, don haka shi ne kawai wanda zai aure ta asirinsu ya ci gaba da rufuwa. Bayan ya gama tsara komi ne ya tuntuɓi Hajiya da batun auren nasa da Ammani. Ni dama na san ƙarshen alewa ƙasa Abubakar, wannan kulawa da kake wa Amani na san ƙarshen ta daman aurenta ne. To na yi murna kuma ina goyon bayan haka, sai dai ka yi haƙuri ka ƙara girma saboda yanzu bata san komai ba, cewar Hajiya. Ko an ɗaura Hajiya, ba wai haƙe mata zan yi ba saboda na fi kowa son ta da tausayinta, kawai dai ina so ta taso da aure na a kanta ne saboda ina da tabbacin ba za ta guje ni ba, cewar doctor. To zan yi wa kawunku magana kuma na san shi ma zai goyi bayan haka. Allah ya sanya alkhairi, amma ka san dai ba zai yiwu kai ta zama ba aure ba, don haka za ka yi aure kamin Amani ta san kanta, cewar Hajiya. Ai da yake yana son ta yadda da auren nasa da Amani ya sa yadda da sabon auren da za a yi masa. Aiko rana ɗaya Hajiya ta sa aka ɗaura masa aure da Nafisa 'yar aminin mahaifinsa, tare da kuma ɗaura masa aure da Amana matsayin auren sirri ba tare da ita Nafisan ta sani ba. Sanda ya samu labarin aurensa da Amani ya yi murna sosai, tunda ya san Amani tana da HIV ɗin, to ko zai zamo ajalin shi zai zauna da ita cikin soyayya da kulawa. Aurensa da Nafisa ya zo da sauyi domin Nafisa zame masa ta yi tamkar marigayiyar matarsa Aisha wajen kyawun hali da kuma tausayin Amani da ririta ta, wanda haka ne ya bata wani matsayi na musamman a zuciyarsa. Abban Amani, yanzu haka za mu ta zama ba za mu je asibiti a duba yiwuwar samun haihuwa ba, cewar Nafisa suna kwance a gado ita da doctor. Raba ta da jikinsa yayi, ya miƙe zaune ya ce yana kallon ta, kin fara jin kin gaji ne Nafi? Ya tambaye ta yana karantar fuskarta. Ko ɗaya ba gajiya na yi ba Abban Amani, amma dai gani nake in muka je maybe mu samu wani haske a ciki, cewar Nafisa a sanye. Nafisa, na jima da sanin bana haihuwa, shi yasa ban damu kaina zuwa asibiti wani bincike ba tunda na san halin da nake ciki, cewar doctor. Amma tunda ba da Allah kuka ya ce maka ba za ka haihu ba, ai bai kamata a ce ka sare ba. Ya kamata ka ci gaba da gwada har Allah ya sa a dace, cewar Nafisa. Look, ni ba zan kashe kaina akan rashin haihuwa ba. Tunda kika ga ban haihu ba, haihuwar ce bana yi. Tunda inda haƙar mace ke sa ta haihu, kin san sai dai ki dinga haihuwa sau uku a shekara, don haka please hankali na a kwance yake. Kar ki ƙoƙarin dama min lissafi, cewar doctor. Kuka Nafisa ta sa mishi tana faɗin, me abin tashin hankali? A mu je asibiti? Kawai dai dan ni ba so na kake ba zaka ce haka, wai kai baka haihuwa. Ita Amanin ta caca ka samo ta? Na ga ‘yarka ce ta cikinka, ta ƙarasa magana cikin kuka mai taɓa zuciya. Jikin doctor ya yi sanyi, ya sa hannu ya rungumo ta yana share mata hawaye cikin sigar rarrashi. Nafisa, ki ci gaba da addu'a please, ki daina sa damuwa a ranki. Insha Allahu ke ma za ki haifi naki ‘ya'yan please. Muna zaune lafiya, kar ki kawo mana abin da zai dame mu, cewar doctor. Ba don taso ba sai dai don son da take ma mijin nata da kuma son ta da a zauna lafiya. Tun daga wannan ranar Nafisa bata sake bijiro masa da batun haihuwa ba, shi ma kuma bai sake mata ba, wanda haka sosai yi masa daɗi don bai son damuwa. To bayan shekara 5 Doctor ya gama duk abin da ya zo yi UK, sai Amani da har yanzu take karatunta tana da shekaru 15. Doctor ya damƙa amanarta a hannun wani abokinsa Balaraben ƙasar Masar da shi ma aiki ya kawo shi UK ɗin da matarsa da 'ya'yansa. Duk da bacci ne kawai ke kawo ta gida. Najeriya ya dawo, ya zo ya gina katafaren asibitinsa ya zuba ma'aikata. Duk ƙarshen wata yake zuwa UK duba Amani, saboda bai son ta samu damuwar komi, kuma magungunanta tana shan su, don kullum in yana Najeriya sai ya kira ta ya tabbatar ta sha. Nafisa ƙaton shagon sai da kayayyakin mata na sawa ya buɗe mata, ya biya manyan celebrities suka yi mata talla. Cikin ƙanƙanin lokaci shago ya zama ƙaton guri saboda Allah ya sa albarka. Shi da kanshi ya ƙara mata jari tare da bata duk damar fita ƙasashen waje saro kaya ta kawo Najeriya ta siyar. Haba kuɗi ƙare magana, sai ga Nafisa ta shiga sahun manyan mata 'yan kasuwa a Najeriya don kayanta sun samu karɓuwa. Amma na an girma yanzu ta zama cikakkiyar budurwa ce, gaba ɗaya rayuwarta ta yi ta a ƙasar UK. Kyau da haɗuwa ku sai wanda ya gani. Ahmad ɗa ne ga Balaraban da take zaune a gidansu. Tunda ya ƙyalla ido ya ga Amani ya ji duniya ba wacce yake so sai ita. Mahaifinsa ya samu da batun son Amani inda ya roƙi ya kira abbanta ya neman masa izinin fara neman ta. Ahmad, tunda yanzu za a fara wannan soyayya, to ina so ku je da Amani asibiti a yi muku duk gwaje-gwajen da ake domin aure tun wuri ku san matsayinku. Don kar soyayya ta girma a tsakaninku ta yadda ba za ku iya rabuwa ba kuma a zo a samu matsala.
Na san abokina ba zai hana ka aurenta ba, amma a fara zuwa asibiti first, cewar baban shi cikin harshen Larabci. Haka ne Abi, kuma insha Allahu zuwa gobe za mu je asibiti a gwada mu, in ya so sai kai masa bayani. Na gode Abi, cewar Ahmad cikin girmamawa. Bayan ya baro gurin mahaifin nasa, direct garden ɗin gidan ya nufa inda Amani ke zaune tana shan iska kasancewa ba makaranta. Da fara'a ta tarbe shi ya zauna gefenta ta ce, "Aki, kai ne a garden yau?" Cewar Amani tana murmushi.